Wannan dai yana zuwa ne ƙasa da makonni 2 bayan da aka jiyo tsohon sakataren gwamnatin na Kano Dr. Baffa Abdullahi Bichi na bayyana cewa tsananin ƙaddara ce da tsautsayi ta haɗa su tafiya da Kwankwasiya har da madugun nata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, amma banda wannan ba su da wani mahaɗi da haka. Baffa Bichi na bayyana hakan ne bayan da aka yi wani uwar watsi da gwamnatin ta Kano ta ayyana cewa ta dakatar da shi daga aikin sakamakon yanayi na lalurar lafiyarsa. Sai dai bayanan ƙarƙashin ƙasa na bayyana cewa wannan lamari fa ba haka yake ba.
Da muka dawo ƙarfi da yaji, shakan mutuwa aka yi mana har muka tafi, saboda aini tarbiyyata, zubina da aƙidata kwata-kwata ba ɗaya take da Kwankwaso ba. Amma saboda shakan mutuwa da aka yi mana a gidanmu, muka rasa yadda za mu kan dole kaddara ce kurin ta sa muka je muka haɗu da Kwankwaso, amma layin ba ɗaya ba ne ba kwata-kwata. Mu jama'a muka saka a gaba, su kuma aljihunan su suka saka a gaba. Akwai maganganun da muka yi su, wallahi duk inda suka fita titi sai an yi musu intifada. Wallahi akwai maganganun da in muka yi sai an yi musu intifada. Kun san dai intifada, in dai muka yi maganganun sai an yi musu intifada. Saboda haka lokacin magana bai yi ba, amma yanzu dai kun zo, na ji daɗi matuƙa. Mu kulla amana, mu rungumi juna tsakani da Allah, mu yi wannan yaƙin. Muna wacce tsohuwar tafiyar muka zargi mai girma gwamna Ganduje da abin da muka zarge shi akan yayi laifuka da muka zargin ya shekara 8 na gwamnatinsa. To wallahi wannan gwamnatin ta marasa amana a cikin shekara 2 sun ninka abin da ya yi so 10. Duk abin da shi aka yi shi zargi ake yi ba establishment, mu duk muna da evidence. Sun ninka sai abin da ake zargin su, sun ninka ya fi so 10 wallahi. A ƙasar shekara 2.
Kano tana hannun 'yan sari.
Ai ba 'yan sari ba ne, ai ba 'yan sari ba, ai ba su kai 'yan sari ba. Ai shi dan sari in ya sara Ba kurin ya shi kenan ya fidda kuɗinsa.
yana sarawa.
To wannan ba 'yan sari, ai wacce zaki tana hannun 'yan handama, tana hannun 'yan handama, 'yan wawa. Abin da ake banda handama da wawa. Iyaye tsara mai girman shugaban jam'iyya na ƙasa, mai girman shugaban jam'iyya na jiha, da abin da suka tsara mu a kansa muke. Ko ina aka gan mu ka ce mun ɗauki wani layi, ba layin da muka ɗauka, muna nan muna kan layin shugabancin jam'iyya. Abin da shugabancin jam'iyya ya tsara shine layin mu, abin da kuma za mu yi kenan Allah ya da kuma mu rungumi juna mu ci gaba da wannan gwagwarmaya. Waɗannan mutanen wallahi tumakai ne, ba abin da za su yi. Kada su yi wani abu da zai baku tsoro ko ya baku alajabi. Wallahi tumakai ne, aka zo gwagwarmayar wallahi ba abin da za su yi ba, kuma ba su da kowa. Eh, matsoratan gaske. Ai shi kansa gunkin nasu shi fi kowa tsoro gunkin nasu. Wallahi ba matsoraci duk jihar Kano kamar wannan gunkin nasu. Kafin ka samu matsoraci da ya kai shi sai kai da gaske. To idan aka zo za a yi gaba da gaba, sannan za a san wane ne wane ne. Amma shi sarkin tsoro ma, tsoron ma na gaske, daga kurin an kai kara za a ƙwace local government election, ya zo yana tsalle-tsalle, ya je yana ta rusunawa, yana roƙon abin shi shigo jam'iyyar APC. So yake bayan ya gama zage-zagen cewa duk wanda ya zaɓi APC mahaukaci ne, ka haɗa tubura, yanzu kuma shi ya zama tuburan nan, yana so a bace ba.
Alhaji na Goda ɗaya ne daga cikin 'yan shahadar Kwankwasiyar a nan Kano, ya bayyana cewa irin wannan salo na Baffa Bichi ko kaɗan bai dame su ba, amma dai iya abin da suka sani Kwankwasiya ce ta yi masa komai.
Dukkanin wani wanda yake tunanin cewa zai taɓa wannan tsarin, komai iya fasikancinsa, komai iya fajircinsa, komai iya shakiyancinsa, in dai zai taɓa tsarin nan, kowaye shi, wallahi yayin da ka ba da wuta lokacin za mu mayan maka. Saboda mu abin da muke faɗe, mun riƙe amana ne na wannan tsarin. Amana ita ce ta kai mu a inda muke a yanzu. To muna gaya wa duk wani wanda yake tunanin ba Baffa Bichi ba, ba wai Kawu Sumaila ba, ba Kabiru Alasarurum ba, ba Ali Madaki ba, ba Sani Rogo da muke ganin dan ahalil sunna masa ba ne, ba dan ahalin sunna ba ne. Mu ne yan ahalin sunna na gaskiya. Kuma idan ka ce in dan Kwankwasiya da A bautar da yake wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da Allah yake bauta da ɗan aljanna ne. To ni sai nake ganin Abdullahi Sani Rogo kayi tsararo, abin da ka faɗa kuma rufe tsara ce ma da rashin kunya. Kamata yi a ce wannan kalmar da kake faɗe, ai kai ne ka fare wa Rabi'u Musa Kwankwaso wannan biyayya. Kai ka zo kana cewa an baka mota, an baka takara, baka ba da naira ɗaya ba. A tsaya can gidan da kake sai ka kai kuɗin na gani ina so, sai ka kai gaisuwa, sai kana zuwa kana yin abubuwa daban-daban. Amma yanzu saboda rashin kunya, saboda rashin ganin girman kai, saboda rashin kimanta kai, saboda rashin ganin darajar kai, wai ka ce wai sai a ce mutane ba su da daraja. To ina kaga daraja? Me darajar ka? Ai maka amana, a kulla amana da kai, ka ci amanar, ka ce kana da daraja. Ina daraja? Ina mutunci? Ina kima? Kima ta zube. Kun tara gemu, gemun da kuka tara ba na ahalin sunna ba ne. Mu ne yan ahalin sunna na gaskiya, da mu da su Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, mu ne yan ahalin sunna. Ku kuwa yan ahalin sunna muku ne. Ije i nemi takarar, i nemi al'umma, i rinka zuba motar samai. Ya ilahi alamina, dattijo dai kamar wannan a ce yayi batan hanya kuma ba a ci Talata da Laraba ba, ya zo ina faɗau irin wa'annan zancen. Aikin ga sai a ce abin kunya ne, abin takaici. Yanzu kamar Baffa Bicin nan ne da ya zo ike magana wai ina da abubuwa kwaikwaye, wani kwai kai ake da kwanka? Ai yanzu kai inda kunya me ya kai ka gurin Ganduje? Kai da ake zari tafiyar su ɗaya ba, tafiyar su ɗaya ba.
Bai dace yi tafiya da shi ba, amma tsautsayi.
A wancan duk maganar da yake faɗa, yake cewa Madugu ba irinsa a Najeriya, duk abin da yake faɗa ƙarya yake kenan. Kuma lokacin da ake zargin shi ne da hannunsa aka fitar da faifan bidiyon Ganduje yana tuttura dala, wannan duk ƙarya ake masa, duk zargin da ake masa duk na ƙarya ne. Lokacin da ya zo ine wa Ganduje zambo, yana cewa shi ya siya wa Ganduje fom ɗin takara 2023, duk zambo ne, duk ƙarya ce kenan. Mutane ba ku da kanti, ba ku da shago, kuna ƙarya, kuna yaudarar kanku, kuna yaudarar waɗanda suke bin ku, kuna zuwa kuna faɗa. Lokacin duk abin da ake faɗi aka ce duk wanda kai amana da shi kuka kulla sai ka ci amanarsa a siyasance. Nan ake cewa Adamu Adamu ya sa an sauke ka daga minista, mu za ka zo kana raina hankali. Ina Malam Rufa'i Bichi wanda shi ya sa aka yi maka ma wannan kujerar ta TETFund, kuma za ka zo kana raina hankalin mutane, kana gaya musu magana, kana cewa wai kana da kwai. Idan ka fasa kwayan, ka fasa kwan ka, Allah ya biya buƙatar ka duniya da lahira. Ai suke cewa su ba yan ƙungiyar ba ne ma. Ni fa da shi yake gaya min cewa zai raba Kwankwasa da Abba. Wallahi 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 in ne wa Abba Bicin ƙarya, Allah ya tsaida ni da shi ranar alkiyama yi mana hisabi. Ya gaya min a gidansa ya ce sai ya raba Kwankwasa da Abba, to bai raba Kwankwasa da Abba ba. Allah ya raba ka da Abban, ya raba ka da Kwankwaso, kuma Ganduje ba zai yadda da kai ba, Buhari ba zai, Tinubu ba zai baka mukami ba, saboda ya san halayya ku, ya san ɗabi'a ku, ciki ne mai manta kyautar jiya.
Ya ce shi ya karɓi zaɓe.
Wallahi ba shi ya karɓi zaɓe ba, ya Dr. Yusuf Kofar Mata shi ya karɓi zaɓe. Duk wani abu da aka yi, duk wani abu da aka yi a INEC da bayanai, shi ba Oribe ba kawai ya mana ba. Hannun abin da ya ko ni zan iya ka tashi kana wani hayaniya. Shi shugaban hukumar zaɓen a cewa me ya haka, an yi abu an gama, ka tashi kana hayaniya, kana sagade sagade. Ai wanda ya karɓi zaɓe, wanda ya tabbatar da zaɓe, wanda ya karɓi amana, ya riƙe amana, shine Dr. Yusuf Kofar Mata. Kuma ba a fi shi ilimi ba, ba a koya masa ba, kai ba wansa ba ne, daidai da kai da shi dukkan mukamin kuɗi ma a jami'ar. Mu za ka raina hankali? Me ka karanta, me ka iya, me ka sani, me za ka yi? Kullum ku rinka zuwa kuna ɓata sunan malaman jami'a ana.
To sai dai shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano ya bayyana cewa ai su har ya zuwa yanzu duk irin wannan gududi da siriritan da ake yi na cewa madugun nasu Rabi'u Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC, ba su ga wani abin burgewa a jam'iyyar ba, domin kuwa a cewarsa duk irin rigingimu da fitintunin da ake yi a jihar Kano, jam'iyyar APC ce sila a kai.
Tabbatar maka su masu karara zancen da suke ta yinsa su ne abin yake damunsu. Su sun ɗau al'amarin cewar ƙyashin ma a ce jagora Rabi'u Musa Kwankwaso da shigo jam'iyyar APC suke yi. Su kuma shugabanninsu can a sama, saboda lalacewar da APC ta yi, suna neman wani mutum mai daraja wanda zai kunna mata haske ta zama wata jam'iyya. Su suke nemo Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ba shi yake son su ba. Su kuma a nan masu ganin Rabi'u Musa Kwankwaso Allah ya masa daraja ya shigo jam'iyyar su, farin jinin su da kwarjinin su zai bisa shi, ba sa son ya shigo. To 'yan jam'iyyar mu, 'yan Kwankwasiya halak malak, babu wani wanda APC ta dame shi ko yake take burge shi ko take ba sha'awa. APC nan duk halin da muke ciki na kaskanci da rashin mutunci da ake mana a jihar Kano, sanadin APC ne da wayannan mutane. In ka ɗau rigimar da ake asasa mana ta masarautar Kano kaɗai ta ishe mu ɓaci rai.
Wa'annan mutanen su ne muke sha'awar wai a ce wai a nemi ra'ayi ma mu je gurin su ko kada mu je. Me zai kai mu? Mutanen da duk wani makiyin jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mai cin mutuncinsa, mai zaginsa, nan yake tafiya ya koma ya yi amfani da ita APC a matsayin bangon da zai jingina ya dinga kawo mana hari. Kuma sai a dinga zancen wai mai ra'ayina na mu je gurin shi. Jagora yana sane, mutum ne da hankalinsa, ya san me yake yi, ya san me ya kamata. Mun ɗau wulayan mu duka mun danka masa. Amma dai maganar APC a Kano, jam'iyyar da me za ta yi mana, me abin sha'awa, mun turmushe gobe, domin mu muka yi doka, kuma dokan mu ba wanda ya ce ba daidai ba ce. So babu wanda ya sai canja mana wannan doka. Muna nan mun rushe wa'annan sarakuna marasa amfani wanda gwamnatin Ganduje ta yi. Mun dawo da Kano kimata da darajarta na sarki guda ɗaya. Kuma gwamna Abba Kabir Yusuf ya naɗa mana mai martaba sarkin Kano Sunusi Muhammadu Sanusi na biyu. Akan wannan suke ta jayayya. Kuma
An ce shi matakan da ya biyo wajen tabbatar da shi ya kama akwai lamba, shi ya sa
ma. Don ba mu ga lamba ba, ana gaban kotun ai to ai a kare. Allah ya kiyaye, ba fata muke ba. An ta ce akwai lam'a, to za mu sake cewa to Abba, tunda akwai lam'a, to shikenan, yanzu daga doka tana nan ta ka naɗa sarki, naɗa wanda ka ga dama, ya sake dama da mai martaba Sunusi. Me za a yi kuma?
Maganar Maganar fice wasu Sanata Kawu Sumaila daga jam'iyyar NNPP.
fice ta yi mi ta yi. Ko a jikinmu dama daga can suka fito. Kuma dama shi kawun nan shi da kansa ya faɗa, ba ni na faɗa ba, ya tara mutane a gaban jama'a ya ce lokacin shi yana nan, Kabiru Ririn yana nan, Abdullahi Rogo yana nan, dukkansu suna APC. Mun yi zaɓe, mun kayar da su, mun ci zaɓe, aka kira inconclusive. So yanzu ma menene? Babu wani abu wallahi.
Amma ba su ga lagon ku ba misali?
Ba wani lagon mu da suka gani. Allah kai mu lokacin. Kuma su ma su je, kowa ta sa tafi shi a gurin.
Honorable.
Kuma rigima da zai je ya tare shi kawun wanda ya da ta koro shi ce cikin mu. Kabiru Gaya ne kuma yana nan zai fito takarar sanata.
Yanzu ba shine akan kujerar ba kuma?
Eh, ko yana kai tasa ce, a shekara 4 za ta yi, za a kira zaɓe. Kabiru Gaya ya fito takara, zai yi takara, ya fara kira kodinatocinsa, kuma za a sake kira zaɓen fudda gwani, kuma za a sake tura Profesa Abubakar Jakada, wancan baturen zaɓen da ya bada sakamako.
Tsohon sakatar.
Shine ya shigo gwamnati yake cewa Abba tsaya da kafarsa, kuma mutane sun faɗa tunda ya ce Abba ya tsaya da kafarsa, shi kuma a matsayinsa na Baffa Bichi ya kasa tsaya akan tasa kafa. To wannan shine alaki kuikuyo. Babu abin da zai iya mana. Mutumin da bai da tasiri ko na musƙala zarratin, ka tsayar da shi takarar sanata a arha, ya kasa cin akwatinsa, ya kasa cin mazaɓarsa, ya kasa cin, to kuma me zai dame ka a siyasa? Wannan da shi da babu duk ɗaya ne.
Amma ba ya ce ya taka rawa ba a karɓo muku
Yau rawa ma banjo yayi ko tiwus ya je kayansa mana.
Shi kuwa Honorable Dr. Musa Gambo Hamisu Ɗanzaki, shugaban Kwankwasiya na jihar Kano, ya bayyana cewa irin wannan salo na Baffa Bichi abin dariya ne ma baki ɗaya.
Da al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya, da shi Baffa Bichi da yake ta wasu maganganu musamman akan cewa a shekara ta 2027 za su ƙwace mulki daga hannun mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. So ina so in ja hankalin al'umma cewa waɗannan maganganu da Baffa Bichi yake yi abin a yi masa uzuri ne, kuma abin a duba wane shi. Hakikanin gaskiya dai kowa ya sani cewa, kuma ina ba da saƙo ga kakkausan murya, mutanen jihar Kano Kwankwasiya suke yi. Mutanen jihar Kano sun gamsu, sun yarda da yadda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf yake tafiyar da harkar mulkinsa. Kuma muna da yaƙini a shekara ta 2027 Abba Kabir Yusuf zai ci zaɓensa da ƙuri'a mafi rinjaye. Idan da ya samu ƙuri'a miliyan 1, insha Allah a shekara ta 2027 Abba Kabir Yusuf zai samu ƙuri'a sama da miliyan 2 a jihar Kano. Sannan mu ci gaba da yawa Baffa Bichi uzuri da kuma yi masa addu'a Allah ya bashi lafiya, domin ina so al'ummar jihar Kano idan suka za su je su duba su bibi tarihi na Baffa Bichi da yanayin yadda yake, so sai an masa uzuri, domin na je na ce mana shashakai ko wani abu, dukkan mu damu da waɗannan abubuwa. Mutum ne da yake da ɗan motsi a ƙwaƙwalwarsa. Magana ta gaskiya, Baffa ba lafiyayye bane ba, ba shi da cikakken hankali, ƙwaƙwalwarsa ta taɓu, so dole sai an masa uzuri. Ku je ku bibi tarihinsa da tsatsansa da inda ya fito. In ka je garin Bichi ka tambaya ka ce ya Baffa Bichi yake, wannan tsatso ya fito daga wannan tsatso, za su gaya maka cewa to duk kalaman da zai faɗa ka ai mamaki da wannan kalaman nasa.
Kalamai ne na sai an masa uzuri, domin akwai kasan shi ana cewa shi kansa hauka ko wani abu dangi-dangi ne. To idan ka je ka bibi tarihinsa, magana ta gaskiya, za ka ga cewa in yayi wasu abubuwa na ƙwaƙwalwarsa, to kar a yi mamaki, a je a bibi tarihinsa za a ji waye shi. Don haka a dinga masa uzuri da waɗannan kalamai nasa da yake ba wai yana faɗa ne a cikin hayyacinsa ba.
Ya ce zai fasa kwai. Akwai abubuwa da yawa da yake da su na rubutu da na bidiyo akan irin badakalar da ake aikata a cikin watan jihar.
To ai wannan
Ba kwa tsoro wannan kalaman ya fusata shi ya fito da wasu abubuwa?
To wannan Kalamai zai zo, wannan me zai zo ya fito da shi? Ka je ka tambaya menene ya rufe Baffa Bichi da tsohon mai gidansa, wato minista na ilimi, tsohon ministan ilimi Malam Adamu Adamu, da duk wani mutum da ya alaƙa da Baffa. In dai ka yi alaƙa da shi, to ka ɗauka cewa wannan alaƙa ƙayyadaddiya ce, ba mai ɗorewa ba ce ba. Dole sai ya yi wasu abubuwa, amma wasu wani kalamai zai amfani. Hasali ma mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, karimin gwamna, taimakar mai girma, taimakar shi Abba Bichi, ba Baffa Bichi, ya taimake shi ne, amma Baffa Bichi bai kamata ma a yi masa abin da aka yi masa ba. So ba shi da wasu kalamai na ɓatanci ko na wani abu da zai zo ya faɗa akan mai girma gwamna ko mai girma jagora Injiniya Dakta. Dama mai girma jagora ma ba ma sa'ansa bane ba.
Al'umma suna ganin shi kansa wannan zaɓen fa Dan Zaki shi ya je ya karɓo muku shi a hukumar zaɓe, shi ya gudunmuwa, ya ta zanga-zanga da sauransu. Wannan ba zai sa ku ɗaga maka ba?
Wallahi duk ƙarya yake yi. Wannan abubuwa da yake duk abubuwa ne na bige, na camouflage, na cewa abu na riya. Amma kamar yadda na ji ya faɗa, wai a 2023 mun ci zaɓe, rashinsa ne ya karɓo mana zaɓe. Kaga kenan cewa mun ci zaɓe, ya tabbatar mun ci zaɓe. Kuma 2020, a 2019 kai, sorry, a 2023 kuma mun ci zaɓe, wai shi ya karɓo mana zaɓe. Ai ba shi da wani abu da ya bada na karɓo zaɓe. Wace gudunmuwa ya bayar? Kawai ya shiga gaban INEC ya hayaniya, ya wasu abubuwa, shine abin da ya karɓo zaɓe. Ai hasali wanda ya tabbatar da zaɓen mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf shine mai girma jagora Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Duk duniya kowa ya san cewa fita ɗango da mai girma gwamna, mai girma jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya fita ije ƙofar INEC da al'ummarsa, ya tsaya tsayin daka, iraka jira sai da aka faɗi sakamakon zaɓe, sannan ya fito ya faɗa. Wannan ita ce ta kawo nasara da kuma samun ci gaba ko kuma bayyana sakamakon zaɓen mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Da mai girma jagora ya koma gida ya zauna bai wannan fitar ba, da Baffa Bichi mai sai za su yi abin da suka ga dama ne. Amma wannan fitar da mai girma jagora ne cikin dare ya je ya tsaya a bakin INEC ya yi sallah asuba ya yi komai, to sun san a wannan da ba su bai mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf wannan zaɓen ba, da komai na iya faruwa.